Da haka su kaɗai ne daidai. Da haka duk wanda zai fahimci Alƙur'ani da sunna ba kan fahimtar su ba, to ya kuskure kuma ya yi kuskure, ya ɓace ya ɓatar. Abu na biyu da ke nuna maka maɓannata sun samu dama sun yaudari matasanmu da dama shine kyamar magana kan aƙida da tauhidi. Kaga malami ya karanta littattafai da yawa, amma littattafan aƙida a cikinsu ‘yan kaɗan ne, littattafan tauhidi a cikin ‘yan kaɗan ne. Sannan malaman sunna da suke kan tafarkin salaf baya ambatan sunayensu a cikin darussansa da dama, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da almajiransa rahimahumullahu ta'ala, irin su Muhammad ibn Abdul Wahhab da ‘ya'yansa da jikokinsa, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, irin su Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, irin su bin Uthaymeen, irin su bin Baz, irin su Al-Fawzan a yanzu, irin su Ar-Rabi' a yanzu da sauransu. Sai ka ji kalmominsa na da'awa ba su ɗaukar sunayen wa'annan malaman. Abin da kuma zai ƙara tabbatar maka da tasirin irin wa'annan miyagun malamai da suke neman su cutar da mabiyan da'awar salafiya, ƙoƙarin magana kan abubuwan da ake ganin kowa ma ya yarda da su. Za a yi magana kan mulki, a yi magana kan shugabanni, mulki ya lalace, shugabanci ya lalace, shugabanni suna sama da faɗi da kuɗin al'umma, shugabanni suna kaza. In kana faɗar wannan ba za ka samu wanda zai saba maka ba, musamman a nan gida Najeriya. Magana kan matsalolin da na faɗa a baya, matsalolin taɓarɓarewar aure ko matsalolin taɓarɓarewar kasuwanci da rashin gaskiya tsakanin 'yan kasuwa. In ka zo kana magana kan wannan, ba wanda zai saba maka. Kowa ya da lamarin kasuwanci ya taɓarɓare a ƙasar nan, rashin gaskiya, ƙarya, algushu da sauransu sun yawaita a cikin kasuwanci. To sai ga masu neman su bata irin wannan da'awa suna tarkizi kan irin waɗannan matsalolin. Gurɓacewar tarbiyya, sai ga suna ta magana kan wannan, magana akan ɗabi'u da halaye, cewa yanzu halayen mutane sun lalace, har ka ji wani ma yana ce maka addinin mu'amala. Ɗabi'u da halaye sun jagwalgwale, sun lalace, ya kamata a gyara ɗabi'un mutane, a samar da gaskiya da riƙon amana da kaza da kaza. A lokaci ɗaya kuma zaka same shi yana da rauni kan magana kan aƙida, yana da rauni kan magana akan hadisi sahihi da'ifi, yana da rauni akan sunna, bid'a, wa'annan duk baya magana kansu. To wa'annan suka tilasta mana mu san amman ta'khudhu dinak, a wajen wa za ka karɓi addininka. To za ga wasu mu har yau ba su gano idan muka je kasuwa sayan littafai, wayannan littafai kamata mu sayi. Zai je kasuwa ba ruwansa, zai ɗauko littafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya saya ya karanta. A lokaci ɗaya kuma zai sayi na 'yan bidi'a, zai sayi na 'yan gwagwarmaya alharakiyun, ya ɗauko maka littafan su Hassan al-Banna, su Qardawi, su al-Maududi, su at-Turabi, su Fatahu Yakun da ire-irensu 'yan gwagwarmaya duka ya ɗauko ya har haɗa. In ya je Saudi Arabia zai ya ɗauko kasusuwan su Salman al-Auda, su Safar al-Hawali, su Aidul Qarni, su Dr. Nasir Umar, duk ya har haɗo da sunan wa'annan malaman Saudiya ne, malaman sunna ne. Alhali ko bai san cewa wa'annan mutane sun fanɗare matabarkin sunna, ba su kan tabarkin sunna a wajen da'awarsu gaba ɗai. To wannan ya tilasta mu san amman na'khudhu dinana, a wajen wa za mu karɓi addinin mu. Dole ka san Malamanka na sunna da suke kan tafarkin salaf a anguwarka, ka san malamanka na sunna da suke kan tafarkin salafus salih a garinka, ka kuma san su a ƙasarka. Da zan zo in tambaye ka su waye suke kan tafarkin da'awar salafiyya a anguwarka, za ka ce man da wane da wane da wane ne. A garinku fa da wane da wane da wane ne. A ƙasanmu fa da wane da wane da wane ne. Suna ƙetare fa su waye suke kan wannan tafarki, kuma dole ya zama kasan su ko kasan wasu daga cikinsu, da tuntubar malamanka da kake tare da su a garinku. Domin ga yana ta faru a ƙasar Misira da malam yake faɗa, wata fara tun daga nan ƙasar Tunusiya ta tana so tana ta tafiya. Da yawa daga cikin Ahlus sunna sun goyi bayan wannan, gani ai an kawo canji, an kawo da shugabanni azzalumai. Kafofin watsa labarai kuma suna cin amanar Ahlus sunna, sai su ce maka wai ai a Misira ma yan salafiyun ko yan salafiyya da yan ikhwan sun haɗe sun zama abu guda, sun samu da fati. Alhali duk waɗanda suka goyi bayan yan ikhwan a Misira ba wanda suke kan da'awar salafiya ba ne, gama garin mutane ne wanda suka fake a ƙarƙashin waccan kalmar da na faɗa a baya, Ahlus sunna wal jama'a, suka fake ƙarƙashin wannan kalmar. Da wannan guguwa ta taso ta juyin juya hali da ƙarfi ga shugabanni, sai suka marawa wanda suka tada wannan ƙura, suka tada wannan guguwa, sai aka kira su da sunan salafiyyi, wanda kowa ya sani littattafanmu na aƙida suna cike da cewa ba za mu yi tawaye ga shugabanni ba. Da mu ba mu da zanga-zanga a cikin tsarinmu na tafiyar da'awanmu. Annabi ya ce in an samu, za a samu shugabanni azzalumai masu danniya, masu sama da faɗi da dukiyar al'umma. Annabi ce mu yi haƙuri da cutar wasu, matuƙar suna muna sallah, suna sallah, mu yi haƙuri da cutar wasu. Sannan da'awar shi annabi ta nuna mana da ake canza gwamnati. Da ya zo Makka, ai sun ce masa mulki yake so su ya zo su bashi mulki ya mallake su, in kaza yake so su masa, amma yaki ya fara wannan da'awar wadda ita ce Allah ke nufi, kuma ita ce ke kawo canji. Ya fara da'awa kan tauhidi tsawon shekara 10 a garin Makka. Ya tafi Madina ya ɗore da wannan da'awar. Da wannan Allah maɗaukin sarki ya ƙarfafa shi, ya ba shi mabiya, mabiyan da Allah maɗaukin sarki ya fara ce masu udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. A mataki na farko na samun canji. Mataki na biyu na samun canji, qatilul ladina yuqatilunakum wa qatilul ladina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadi. Mataki na uku na samun canji, wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Har aka zo ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Da wannan ko da wayannan matakai, shimfida aqida, kyakkyawar ibada, koyar da da'a da biyayya ga Allah da manzon Allah, sannan umarni da ramuwa, umarni da jihadi akan tafarkin sunna, har aka kai ga cimma wannan nasara. Canji ya zo ba ta hanyar siyasa ta demokuraɗiyya ba, ba ta hanyar zanga-zanga ba, ta wayannan hanyoyi kyawawa da Allah ne ya tsara su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ga cin nasara. Sai ga annabi ya kai ga cewa la hijrata ba'da al-fath. Makka nan da ake hijira, ake gudu, ake gujewa, sai gashi annabi na cewa daga yanzu ba sauran gujewa daga Makka, domin gari ya zama garin musulunci. To duk wanda ya nemi wani canji ba ta wayannan hanyoyi da manzon Allah ya bi ba, ba zai kai labari ba. Kisa guso nake ce ma ƴan burazan mu, ku sa ido kan gwamnatin Misir a yanzu, Ku sa ido da kyau. Ina shaida maku, ban san gaibu ba kam, sanin gaibu sai Allah. Amma maganar shari'ar musulunci ko mafarki ma kada ku yi, dan bai cikin tunanin 'yan buraza. Maganar canji shari'ar musulunci da suke ta faɗa, suna faɗa ne kafin su kai ga kujerun nasu na mulki. Na buga musu misalai da 'yan buraza fitattu a garinmu da suka kai ga manyan kujeri, wanda za su iya ba da canji, za su iya kawo wani canji, za su iya wa musulunci gatanci, amma ba su yi komai ba har suka gama suka sauka. Mutane kuma suna nan suna kallon su da wannan lefe. To duk wani canji wanda ba kan tafarkin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ba zai kai labari ba. Ko da ya cimma nasara, ya zauna ga kujera, ya kai ga matsayi na mulki, to ba zai kai labari ne ya kawo canjin da Allah da manzon Allah suke nufi ba. To wayannan ƴan uwa suna ƙoƙarin ganin cewa sai sun tarwatsa da'awar salafiyya ta hanyar salon bakinsu da kuma salon rubutunsu. Suna ƙoƙarin ganin cewa ku bar magana kan aƙida, ku bar magana kan tauhidi shirka, ku bar magana kan sunna bid'a, ku bar magana kan sahihi da'ifi, ku bar rinjayar da matsalolin fiqhu, ku bar kowa ya addininsa da abin da yake so. Dan duka a'imma ai suna kan shari'a. Duk wanda ka bi ka shari'a. In ka bi Imamu Abu Hanifa ka shari'a, in ka bi Imamu Malik ka shari'a, in ka bi Imamu Shafi'i ka shari'a, in ka bi Imamu Ahmad bin Hanbal ka shari'a. Amma kun sauta yaudara, ba sa cewa in an bi su a aqidar su an shirya, dan ba su bi da aqidar wa'annan a'imma din ba gaba ɗaya, ba sa kan kuma aqidar su. Domin su wa'annan a'imma din, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, duk suna kan aqidar Ahlus Sunna. To ba su bi aqidar su ba. Abin da suka yarda da shi shine furu'a, mas'alolin fiqhu da wa'annan malamai suka assala ta'asilin su, suka assala asalin su, to su suke nufi. Kuma su kansu irin wa'annan na gida da aka sani, da ku bar mutane kan matsalolinsu. Domin suna ganin idan an zo an ce ga abin da a daidai a cikin matsalolin ibada, ga abin da a daidai a cikin matsalolin fiqhu, to dole za a yi wa wasu daidai, dole kuma za a saba wa wasu. To su ku ba su son daidan, sun fi so a yi rufa-rufa, a bar kowa da abin da ya karanta, ya yi addini da abin da ya fahimta. Wanda kuma wannan illa ne, domin dole a samu daidai, dole a samu kuskure. To abin da a daidai kuma dole a ce shi a daidai, a kuma kira zuwa gare shi. Abin da a kuskure dole kuma a ce kuskure ne, a kuma hana mutane yin shi. Da haka ‘yan uwa, wannan shine ko wannan ita ce gaba ta farko, sanin cewa da'awar salafiyya akwai sojojin haya da aka ɗauko suna faɗa da ita, suna ƙoƙarin ganin cewa lallai sai sun sa mutane sun bauɗe ma wancan tafarki da muka ambata, wanda Allah ke cewa game da shi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Gaba ta biyu a wayannan kalmomi takaitattu ita ce man jalasa janas, daidai da abin da Bahaushe ke ce ma zama da madaukin kanwa. To dole mai da'awar salafiya ya taimaki wannan da'awar da karatu a wajen ma'abuta da'awar, da kuma karanta littafan ma'abuta da'awar. Dole kuma ya taimaki wannan da'awa ta salafiya da nisantar duk 'yan bidi'a na jiya da na yau, ya kuma nisanci littafansu. Domin Allah maɗaukin sarki ya zaɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abokan zama. Bai ce ya zauna da kowa ba, bai ce ya tare da kowa ba, sai ya zaɓa masa waɗanda zai tare da su. Allah ya ce wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Allah ya ce ma annabi kai haƙuri da zama da wayannan sahabban shi da yake tare da su, wanda Qurayshawa suka rena saboda talaucin su da rashin ƙarfin su, suka nemi a kore su, su su cike gurbin su. Allah ya ce ma annabi ko kusa, haƙurar da kanka da zama da su. To tunda Allah ya ce wa annabi haka sallallahu alaihi wasallam, wannan ta zama ka'ida ga duk wanda zai bi tafarkin Allah da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zaɓi abokan zama. Kada ka yadda ka ce kai.